ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Yau a darasin mu na shida za mu tashi babu da'awati ila shahadati Allah ilaha illallah. Amma a wata nusukar akan rubuta babu du'a'i ila shahadati Allah ilaha illallah, ko a ce addu'awa ko a ce addu'a, duk dai ma'anar ɗaya ce. Babu da'awati, babun da yake magana game da kira ila shahadati Allah ilaha illallah, zuwa ga shaidawa cewa ba abin bautawa da gaskiya sai Allah. Wato idan muka lura, jerin babukan wannan littafi suna tafiya bisa ga tsari. Farko aka fara magana akan kitabut tauhid, menene tauhidi. Sannan abu na biyu, falalar tauhidi da irin yadda tauhidi ke kankare zunubi. Sannan aka zo babin da yake magana game da cewa duk wanda ya tabbatar da tauhidi, ya haƙiƙantar da tauhidi, to dakhala aljannata bi ghairi hisab. Sannan sai aka zo aka yi babul khawf min ash-shirk. Babul khawf min ash-shirk yana daga alama na kamalan tauhidi din ka rinka jin tsoron fadawa cikin shirka. In har baka jin tsoron fada cikin shirka, to ya zanto ba kamalan tauhidi su tar da kai. Wannan sai ya zanto cewa yana tantance mana ba a yadda ba al'amnu min makarillah. Dan haka Allah ya ce afa aminu makarallah fala ya'munu makarallahi illa alqawmul khasirun. Karshen dai matsayi, ka duba girman matsayi irin na Annabi Ibrahim alaihi salam, wanda banda Annabi sallallahu alaihi wasallam ba wanda ya fi shi falala ko matsayi, amma tare da haka ya zo na tsoron fada cikin shirka. Yace wa junubni wa baniya anna abudal asnam. To idan aka samu cikakken tauhidi, sannan aka samu jin tsorata daga fadawa cikin shirka, wannan wanda shine cikamakin tauhidin naka, to wannan ka zama kamilun fi nafsika. Wa hadha wahdahu la yakfi, bal la budda min as-sa'i li takmili ghayrika. Bayan ka zama kamili a karan kanka, to kuma ka yi ƙoƙarin wani ma ya zama kamili. To kaga sai aka kawo babu da'awati ila shahadati an la ilaha illallah. Yanzu baya duk ya shafi kai kadai, a wannan babin fa ya shafi ka kirayi mutane su fahimta abin da ka fahimta, ka fahimtar da mutane saƙon da ka fahimta. Wa qaulillahi ta'ala qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani wa subhanallah wa ma ana minal mushrikeen. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. Wannan tana cikin ayoyin suratu Yusuf, aya ta 108 kenan. Allah ce qul, ka ce, hadhihi sabili, wannan ita ce hanya ta, ita ce turbata. Sai zanto hadhihi ismul ishara ɗin nan yana yin ishara ne zuwa ga ash-shari'atul islamiyya, ad-diyanatul islamiyya, millatu Ibrahim, wato addinin Annabi Ibrahim alaihi salam. Hadhihi sabili, wannan ita ce turbata, ad'u ila Allah, ina kira zuwa ga Allah, ala basiratin, bisa ga basira, ala basiratin ana, bisa ga basira nike ni, wa man ittaba'ani, da duk wanda ya bi ni. Idan an ce basira shine ilimi, ilimi ko ba wanda yake da shakka ba, ilimi ne yaqini. Shine suka ce matsayin basira wato kamar matsayin gani. Ido idan kana da gani na gari yakan iya bambance tsakanin launuka, wannan ja ne, wannan fari ne, wannan rawaya ne, wannan shuɗi ne. Lokacin da kake da lafiyayyen ido ka kalli launi fari, baka shakkar kasantuwarsa fari. Lokacin da kake da lafiyayyen gani ka kalli ja, baka shakkar kasancewarsa ja, dan baka da dindimi. Amma wanda yake ganin sa garma garma ne, zai riƙa ganin kaman ja kaman ba ja ba. To haka kuma wannan basira dangane da wato albasaru dangane da ganin ido kenan, ru'ya kenan. Amma basira gani na zuci, gani na zuci shine ilimi. Ya kasance kana da cikakken ilimi game da abin da zaka kirayi mutane kan shi.
Tamkar yadda idanka baya kokonto wajen launin ja ko fari, to haka zuciyarka ba ta kokonto wajen cikakken sanin abin da kake kiran mutane a kansa. Sai ka tsaya daidai inda ka fahimta. Ka fahimta abin kyakkyawan fahimta, sai ka kira mutane a kai. An zo an tsokalo wani wuri inda baka sani ba, sai kai shiru. Daga lokacin da ka fahimta kuma ka kira mutane a kai. Wannan ilimi din, cikakken ilimi shine basira. To babu ilimin da zai zanto cikakke ya zanto har ya karɓi sunan basira sai ilimin da wahayi ya tabbatar da shi. Da haka Allah ta karja'akum basairu min rabbikum faman absara falinafsihi wa man amiya fa alaiha wa ma ana alaikum bihafiz. Basair jam'i ne na basira. Ilimi na yaqini shine ilimin da wahayi ya tabbatar da shi. Duk abin da Qur'ani ya tabbatar kuma ya kasance ka fahimce shi, to kana da cikakken yaƙini kan wannan abu, dan ka san kuskure baya shiga cikin irin wannan ilimin tunda wahayi ne ya sanar da kai shi. Amma da abin da ijtihadin mai ijtihadi ne zai iya yin daidai, zai iya mai kuskure. Ina fatan kun fahimta. To Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin duk abin da yake kiran mutane akai, yana kira ne kan abin da yana da tabbas yana da ilimi a kansa. Baya kiran mutane akan abin da yake da jahilci a kansa. Haka kuma duk wanda ke bin tafarkin Annabi zai kira mutane kan abin da yake da ilimi a kansa, kada ya kira mutane abin da baya da ilimi a kansa. Dan ya ce hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani, akan basira nake ni da wanda ya bi ni. Ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani wa subhanallah, sarki ya tabbatar ma Allah, wa ma ana minal mushrikin, kuma ni bana cikin masu shirka. A taƙaice da muka lura da wannan aya, ina ne alakar ayar da matashiyar maganar mu? Matashiyar magana ne addu'awa ila shahadati Allah ilaha illallah. To a cikin ayar ina ke da alaka da matashiyar maganar da yake me? Ad'u ila Allah. Ad-da'watu ila Allah hiya ad-da'watu ila shahadati an la ilaha illallah. Ina fatan kun fahimta. To kuma wannan ke nuna kai kana kiran mutane zuwa ga Allah ne, ba kana kiran mutane zuwa ga kanka ba ko waninka. Wannan yana da matuƙar muhimmanci ka gane wannan. Yayin da kake kiran mutane zuwa ga Allah, ashe ba wata manufa ce kai kake so ka cimma ta karan kanka ba, a'a, manufa ta musulunci kake kallo. Ko da ka yi hasaran waɗansu manufofinka a duniyance, wannan baya sa ka yi sako-sako da kiranka, dan dama kana kiran ne ba dan cimma manufarka ba, sai dan me? Kiran mutane zuwa ga Allah. Rashin cin nasararka a duniyance zai sa ka ja baya? Idan an muna nama ko an zage ka zai sa ka ja baya? Amma idan kana kiran mutane zuwa ga girmama ka, sai ya kasance girman ka ne ma ka rasa, himmar ka za ta karu ko za ta ragu? Raguwa za ta. Ina fata an fahimta. Ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani wa subhanallah wa ma ana minal mushrikin. Kalmar ila Allah aljar wal majrur ne, dole ya zanto yana da abin da yake nema ya ta'alluki zuwa gare shi. Shi yasa waɗansu suka ce yana ta'alluki ne da fi'ili mudari'i din ad'u, ad'u ila Allah. Waɗansu suka ce a'a, yana ta'alluki ne da kan basira da za ta biyo baya, ala basiratin ana wa man ittabani. Ala kulli hal, an ce wancan ko an ce wannan, natija dai ɗaya ce, mutum dai zai kira zuwa ga Allah ta'ala. Mu ƙyale ayar haka kafin a jima mu sake koma kanta. An ibn Abbas radiyallahu anhuma anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam lamma ba'atha Mu'azan ila al-Yaman قال له إنك تأتي قوما من أهل الكتاب فليكن أول ما تدعوهم إليه شهادة أن لا إله إلا الله، وفي رواية إلى أن يوحدوا الله، فإنهم أطاعوك لذلك فأعلمهم أن الله افترض عليهم 5 صلوات في كل يوم وليلة، فإنهم أطاعوك لذلك فأعلمهم أن الله افترض عليهم صدقة تؤخذ من أغنيائهم فترد على فقرائهم، فإنهم أطاعوك لذلك Fa iyyaka wa kara'ima amwalihim wattaqi da'watal mazlum fa innahu laysa bainaha wa bain Allah hijab. An karbo hadisi daga Abdullahi dan Abbas. Abbas kuma shine babban Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin da Al-Abbas da Abdullahi mahaifin Annabi sallallahu alaihi wasallam tabbata gare su, ya tabbata wato da Abdullahi ga mahaifin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato dukkan su ƴaƴa ne nawa? Na Abdul Muttalib. Saboda haka kamar baffa yake ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, da Abdullahi dan Abbas da Annabi sallallahu alaihi wasallama dan wa da dan kane ne. An karɓo hadisi daga Abdullahi dan Abbas, yana cikin matasan sahabbai, tunda Annabi ya bar duniya Abdullahi dan Abbas shekarunsa ba su kai 20 ba ko sun wuce ta da kaɗan. An gane ku? Abdullahi dan Abbas ya anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ba'atha Mu'adhan ila al-Yaman. Annabi jira da mun tabbata gare shi ya aika da Mu'adh zuwa Yaman. Yaman dai ita ce sananniyar ƙasar da muka santa da sunan Yaman a yau. Ya aika da Mu'adh zuwa ga Yaman. Yaushe ne ya aike shi? A shekara ta 10 bayan hijira, cikin watan Rabi'ul Awwal. Ba kuma shi kadai ba ya tura, da shi da Abu Musa al-Ash'ari. Aka tura Mu'azu zuwa ga Sana'a da sauran ƙauyukan da ke daura da Sana'a, wanda birnin Sana'a dai shine capital na ƙasar Yaman a yau. Aka tura Abu Musa al-Ash'ari zuwa ga Adan, wani birni ne daga cikin biranen ƙasar Yaman a yau. Annabi ya tura su so biyu. Ba'atha Mu'azan ila al-Yaman, ya aiki Mu'azu ko ya tura da Mu'azu zuwa ƙasar Yaman. Faqala lahu, ya ce da shi, innaka ta'ti qauman min ahli al-kitab, lalle zaka samu waɗansu mutane, zaka je wa waɗansu mutane min ahli al-kitab, daga cikin waɗanda aka bai wa littafi, wato su ne Yahudu da Nasara. Alkitab din a nan gurin ko zanto a Taura ko zanto me Linjila. Zaka samu masana a Taura ko zaka samu masana Linjila ko duka biyu. Dan a wannan lokaci galibin mutanen da ke zaune a Yaman ahlul kitab ne, ga su Larabawa ne amma ko suna addinin Yahudanci ko suna addinin Kiristanci, su suka fi yawa. Akwai masu bin addinin gargajiya na bautar gumaka amma adadin su kaɗan ne. Da haka sai Annabi ke nusar da Mu'azu dangane da waɗanda adadin su yafi yawa. Waɗansu malaman suka ce a'a, ya sanar da shi ahlul kitab saboda su malamai ne. Gwagwarmaya da malamai tana da wahala sama da gwagwarmaya daga magarin mutane. Bai sanar da shi sauran mushrikai ba tunda jahilai ne ba su da ilimi, kiran su baya da wahala. Amma ahlul kitab suna da wani ɓangare na ilimi sai sun baka wahala, suna da shubuhat. Da haka ke faɗawa Mu'az dan Mu'az ya shirya, dan Mu'az ya kimtsa. Wannan kuma na nuna falalar Mu'az bin Jabal, tunda Annabi ya aike shi ya tafi ƙasar Yaman, ya zama a madadin Annabi a can, ya isar da saƙon musulunci. Falyakun awwala ma tad'uhum ilayhi, ya kasance farkon abin da zaka fara kiran su ilaihi zuwa gare shi, shahadatu alla ilaha illallah. Lalle ya zanto awwala ma tad'uhum ilaihi shahadatu alla ilaha illallah. Yakun kaga fi'ili ne daga cikin af'alun naqisa waɗanda ake kira kana wa akhawatuha. Ana kiransu cewa af'alun naqisa saboda kowane ɗaya daga cikin su idan ya shiga la yaktafi bi marfu'ihi, idan ya shiga cikin mubtada yakan mayar da mubtada ya zanto marfu'i, ya mayar da khabarul mubtada kuma ya zanto me mansub. Haka kana wa akhawatuha suke. Ana kiransu af'alun naqisa li'annaha la taktafi bi marfu'iha bal tahtaju ila ghairi, yani af'alun naqisa. Ala kulli hal, kaga nan gurin awwala ya zanto shine khabaru yakun muqaddam, shahadatu shine ismu yakun mu'akhkhar, domin ya kamata ismu kana ya fara zuwa sannan me khabaru kana, amma ya halatta a fara kawo khabaru kana dan sannan a kawo me ismu kana. Sai dai idan mun kawo khabaru kana to sai mu bashi ma yastahiquhu min al-i'rab, ma allazi yastahiquhu an-nasb. Idan ko mun jinkirtar da ismu kana shi ma sai mu bashi ma yastahiquhu min al-i'rab, ma allazi yastahiquhu ar-raf'u, shine falyakun Awwala ma tad'uhum ilayhi shahadatu an la ilaha illallah. Wa yajuz al-aks, ya halatta kuma ka ce fal yakun awwalu ma tad'uhum ilayhi shahadata an la ilaha illallah. Yanzu abin da ya shafi matashiyar maganar mu shine me? Gashi annabi ya tura Mu'azu bin Jabal zuwa ƙasar Yaman. Menene farko abin da ya ce ya kira mutane? Shahadatu an la ilaha illallah. Wannan shine dace da babu da'awati ila shahadati an la ilaha illallah. Wa fi riwayatin, a wata riwayan daban ba wannan ba, ya ce kai kiran su ila an yuwahhidullah, ya zuwa ga su kadaita Allah. Shine malamai suke cewa wannan na nuna ilimin Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab. Yana so ya fassara mana menene shahadatu an la ilaha illallah. A maimakon ya fassara ta da larabcin kansa, sai ya fassara ta da ruwayan daga cikin ruwayoyin hadisi. Shahadatu an la ilaha illallah shine dai me? Ila an yuwahhidullah. Idan shahadatu an la ilaha illallah shine me? Tauhidullah ta'ala, shine ifradullah ta'ala fi rububiyyatihi wa fi uluhiyyatihi wa fi asma'ihi wa sifatihi, fi jami'i ma huwa lahu min khasa'is al-uluhiyya. Kadaita Allah ta'ala. Yace kai kiran su zuwa ga su kadaita Allah, su yadda su bautata ma Allah shi kadai. Fa inhum ata'uka lidhalik, idan sun bi ka lidhalika akan wannan abin na shahadatu an la ilaha illallah, fa a'limhum, to ka sanar da su anna Allah farada alaihim, Allah ya wajabta akan su khamsa salawatin, salloli guda biyar, fi kulli yawmin wa layla, a kowane dare da kowane yini. An gane ku? Shine sallan asubahi da sallan azhar, la'asar, magriba, isha'i. Shine khamsu salawatin fi kulli yawmin wa layla. Wani ɓangaren su muna sallatan sa cikin yini, wani ɓangaren muna sallatan sa cikin me? Cikin dare. Shine ma'ana fi kulli yawmin wa layla. Fa inhum ata'uka lidhalik, idan sun maka biyayya akan wannan, fa a'limhum, to ka sanar da su anna Allah astarda alaihim sadaqatan, Allah ya wajabta musu wata sadaka. Wata sadaka ce wannan? Ita ce zakka. Tu'khadhu min aghniyaihim, wadda ake karɓa daga hannun mawadatansu, faturaddu ala fuqara'ihim, a mayar da ita zuwa ga fakiransu, mabukatansu. Fa inhum ata'uka lidhalik, in sun maka biyayya game da wannan, fa iyyaka wa kara'ima amwalihim, lalle ka kiyayi kara'ima amwalihim, masu daraja daga cikin dukiyoyinsu. Kara'im jam'i ne na karima. Idan an ce madabba karima, hiya allati tamtazu bi ghazarati laban wa tamtazu bi kasrati laham wa tamtazu bi kasrati al-akli wa tamtazu bi kasrati su bi jami'i zalika aw bi ba'd min zalik. Dabba ba a ce mata karima sai in ya kasance ko tana da yawan nono, kaga makiyayi ba zai so ya rabu da ita ba, ko ya kasance kosasshiya ce ba ramammiya ba ce ba, makiyayi ba zai so rabuwa da ita ba, ko ya kasance tana da yawan gashi. A da suna son dabba mai yawan gashi dan gashin ma jari ne. Ko ya kasance dabbar nan tana da yawan cin abinci. Duk wannan nau'ika ne na dabbobi da makiyayi yake kwaɗayinsu. To ka ka'ida in ka zo fitarwa da mutum zakka, ba ka ɗaukan dabbar da take da wannan sifofin ka ce za ka fitar daga cikin ƙididdigar abin da za ka fitar na zakka. Shine wa iyyaka wa kara'ima amwalihim, ƙyale musu wannan. In ka tashi fitarwa da zakka, za ka fitar ne daga dabba tsaka-tsakiya, ba katuwa ba wadda ta fi ƙoshi da yawan nama, ba kuma ramammiya ba irin kafi zuru ɗin nan, a'a tsaka-tsakiya. Idan ka ɗauki katuwa ka ha'inci mai dabbar, idan ka ɗauki ramamma ka ha'inci wa talaka wanda za a ba haƙƙi. Saboda haka sai ka ɗauki mai tsaka-tsakiya. Sai dai fa in mai bayarwar ya ce ni na yadda ɗauki katuwa, ɗauki mai yawan nono, ɗauki mai yawan nama, ɗauki ƙosassa, ɗauki ka bayar, ni da nake son in bayar in samu lada bari in bayar da katuwa. In yi bayar shi da kansa da lamun cewarsa ya halatta a karɓa. Amma in fatar masa za a yi ba za a ɗauka ba sai in shi ne ke a ɗauka. Kun fahimci wannan da kyau? Kun ga yadda musulunci ke da tawazun wajen kula da haƙƙin kowa da kowa, haƙƙin talaka da haƙƙin shi mawadaci din.
Fa iyyaka wa kara'im amwalihim, lalle ka kiyayi manya manya ko masu daraja daga cikin dukiyoyinsu. Wannan ya nuna ismul mal ba wai sai tsabar kuɗi ba. Ashe dabba ma mal ce, rago ma mal ne, akuya ma mal ne. Fa iyyaka wa kara'ima amwalihim wattaqi da'watal mazlum, ka kiyayi addu'ar wanda aka zalunta. Duk wanda aka zalunta ka kiyayi addu'arsa, dan addu'arsa ga abin da zai biyo bayanan. Fa innahu, domin yadda sha'anin yake, laisa bainaha wa bainallahi hijab, babu hijabi tsakaninta da Ubangiji. Duk wanda aka zalunce shi addu'arsa ba hijabi tsakaninta da Ubangiji, yana yi kawai za a buɗe mata kofofin sama. Ubangiji ce wa izzati wa jalali la ansurannaka walau ba'da hin. Na rantse da buwayata, na rantse da girma na, sai na taimake ka ko da bayan wannan lokaci ne. To a nan gurin annabi ya tura Mu'azu bin Jabal zuwa ƙasar Yaman dan ya je ya isar da saƙon musulunci. Malamai suka ce ya tura shi ne ya zama shine da'iya mai kira, ya zanto shine al-mufti mai ba da fatawa, ya zanto shine al-qadi, ya zanto shine al-hakim, shine gwamna. Ko Mu'azu bin Jabal da ya je bai dawo ba har sai da annabi ya bar duniya, Abubakar ya kama halifanci. Aikinsa kenan, gwamnan annabi ne shi a Madina, a Yaman. Da ya dawo lokacin sa ya kare, sai aka sake canja masa wata jiha din, Abubakar ya tura Hisham. To kuma da zai tafi gwamna, rantsar da shi aka yi, aka ce ka faɗi kaza, ko kuma zana masa ayyukan aka yi. Da aka zana masa ayyukan kuma sai aka haɗa shi da wa allazi huwa ala kulli shay'in raqib wa huwa Allah. Aka zana masa tsarin ayyukan, ga ayyukan da zaka je kai. Falyakun awwala ma tad'uhum ilayhi shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah. Idan sun bi ka wannan sallah, idan sun bi ka wannan zakka. Yanzu a cikin wannan haƙƙin kowa ya shiga. Farkon haƙƙin da ya fi kowa haƙƙin Allah, da haka aka ce fara kiransu zuwa ga haƙƙin Allah. Bayan sun samu tauhidi, abin da zai ƙara tace zuciyar ɗan adam ya mayar da shi na gari shine sallah. Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Abinda zai biyo wannan shine zakka. Da ita zakka ana yaƙar zuciyarka ne, ka tsaftace ta daga rowa, ka zanto mai yawan kyauta. Sai aka nuna ƙulla alaƙa tsakanin mawadata da mai da talakawa. Aka ce Allah ya wajabta zakka, tu'khadhu mimman min aghniyaihim fa turaddu ala man ala fuqara'ihim. Cewa a karɓa daga mawadata a baiwa talakawa, wannan wani tsari ne na musulunci mai zaman kansa wanda ya rushe capitalism, ya rushe socialism. Domin capitalism ba jin tsoron talaka, ba jin tausayin talaka a ciki. Jarinka shine hujjarka ta ce ko a tattauna da kai a kasa, baka da jari, baka da hujja, baka isa ma a tambaye ka ba, baka da matsayi cikin al'umma. Su kuma in socialism suka ce a'a, gaba ɗaya ma su suna mu'arada ne dangane da almulkiyatul fardiyya, ba su yadda ba wani mutum ya mallaki abu, sai dai komai aka mallaka na kowa da kowa ne. Allah ce ba za a zama daidai ba. Nanu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajatin liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhriya. In kun isa ku ce kowa zama ɗaya ɗaya, to kar a samu makahu, kar a samu kuturu, kar a samu yaro, kar a samu babba, kar a samu mace, kar a samu namiji, duk ku zama bai ɗaya. Maza zur ba mata, ba duk an zama ɗaya ba kenan. To in sun isa su samar da wannan society din, ko a samu society din da ba guragu, ba makafi, ba wani mai nakasa a ciki. Habba Allah ya tsara rayuwa, ya ce nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil, ay mun raba rayuwar haka a tsakanin su, wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajatin, limadha liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhriya. Amma sallata wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un. To kaga samar da tsari zai kulla alaka tsakanin talaka da mai kuɗi. Mai kuɗi ba jin haushin talaka, talaka ba jin haushin mai kuɗi. Talaka an ba shi haƙƙinsa na zakka, aka fitar da yawa kuma aka ba shi da yawa. Ba layi aka sace ba naira biyar biyar ko naira hamsin hamsin ya ci dukan ɗan sanda kafin ya samu. A'a, an ba shi yadda ya kamata a ba shi. Saboda haka sai zanto talaka baya kyashin mai dukiya.
Mai dukiya ba jin haushin talaka. Wallahi in mutum na fitar da zakka yadda ya kamata, ko da anguwarsa kadai, za ka ga shi kansa ma security din kansa ne, ba tsaron kansa ne. Lokacin da ka zanto nagari ko da a tsakanin makwautanka ne, ka fitar da zakka kuma ka bayar daidai yadda ya kamata, ka lura wa ya fi buƙata ba wa ya fi kusanci da ni ba, wa ya fi cancanta, wa ya fi kamata, gwargwadon nauyinsa, gwargwadon kwazonsa, ka bayar da rabo mai tsoka. A waɗannan mutanen ko baka nan ba za su yadda wani sharri ya auka gidanka. To sai kasance kayi tsaro, kayi kata kan katanga, ko yaranka da suke kusa da kai suke maka hidima ne yau da gobe, ya kasance ka kyautata musu a wannan zakkar, kaga dai haƙƙin su ne, suna cikin alfuqara, suna cikin almasakin, amma baka so ka ba su kawai dan su yaranka ne a ƙarƙashin ka, baka so su yi sama, dai idan suka yi sama wai za su fita daga baya yaranka ba wata rana. Fa iyyaka wa kara'ima amwalihim wattaqi da'watal mazlum fa innahu laysa bainaha wa bainallahi hijabun. Wannan hadisi Imam al-Bukhari da Imam Muslim suka ruwaito shi, hadisi ne ingantacce. To wannan hadisin da shine waɗansu malamai ke kafa hujja bisa cewa ashe in zaka kirayi mutum zuwa ga musulunci, zaka haɗa masa ababai ne gaba ɗaya ko zaka fara bin shi da daidai. Mutum ne yanzu zo ce ina son in musulunta, shi kenan sai ka fara sharhi. To dai in za a shiga musulunci akwai kalmar shahada, kuma kalmar shahada ga ma'anarta kaza da kaza da kaza. Daga nan gurin kuma dole ka yadda akwai sallah guda biyar a yini. Daga nan gurin kuma dole ka yadda akwai zakka. Daga nan gurin kuma dole ka yadda akwai azumi. Daga nan gurin kuma ka yadda in ka samu kuɗi sai ka aikin haji. Daga nan gurin Allah ya haramta giya, Allah ya haramta zina, Allah ya halal wadi, kuma an daina cin hanci daga yau, ba cuwa-cuwa da kaza da kaza. Yanzu sai ka zana masa wannan sannan ka ba shi kalmar shahada. Akwai mutumin da idan ka zana masa wannan sai ya fasa shiga. Ya kafin nan. Shi malaman suka ce ɗaya za ka ɗauka wanda ya fi kowanne muhimmanci shine ne. Dan ga abin da annabi ce fal yakun awwala ma tad'uhum ilayhi me shahadatu an la ilaha illallah. Ya kara da wani abu sai in sun yi da wannan. Fa inhum ata'uka lidhalik fa akhbirhum kaza kaza kaza. Fa inhum ata'uka lidhalik fa akhbirhum kaza kaza kaza. Har aka yi ta jeranta masa kuma ya bi ɗaya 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 daki daki. Sai malaman suka ce wannan na nuna in za ka kirayi mutum zuwa ga musulunci, ka kirayi shi zuwa kalmar shahada kaɗai, ka yi masa sharhinta, abin da ta kore da abin da ta tabbatar da muhimmancinta da tarayyar annabawa gaba ɗaya wajen kira zuwa gare ta, ya fahimci ta kyakkyawan fahimta. Wannan shi zai jagorancin shi ya yarda da sauran abubuwan a hankali. Amma in kace komai sai yadda lokaci guda, wani ba zai iya yarda ba. Ai wani ya zo ya sharɗanta annabi ce na yadda an musulunta amma ni ba zan daina zina ba. Annabi bai ce da shi ya ce kar ka musulunta, bai ce musu komai ba. Sai ce yanzu zaka so a yi da yarka, yanzu zaka so a yi da kanwar mahaifinka, zaka so a yi da kanwar mahaifiyarka. Yayi ta zana masa matan da suka fi kowa kusanci ne. Yace ai ba zan so ba. Yace to idan haka ne duk wanda zaka yi zina da kanwar wata ce, kanwar wani ce, yar wani ce, kanwar mahaifin wani ce, kanwar mahaifiyar wani ce, yadda kai baka son wannan ga makusantanka, haka mutane ma ba sa so a aiwatar da wannan ga makusantansu. Sai ya karɓi kalmar shahada. Ma'ana ko da mutum ya nannoke ya kamata kai masa bayani kenan. Amma yanzu kila da wani zai zo ce mana zai yadda musulunta amma ba zai zana zana ba, sai mu ce Allah ta fa muri arnan wofi yo kuma me sai ka kori mutum, ba za ka yi ƙoƙarin fahimtar da shi. To saboda haka ne wato wannan na nuna da'awa tana fara zuwa ga tauhidi, kuma da'a zuwa ga tauhidi wato ita ce farkon abin da ake fara muhimmanci kafin komai. Wannan na nuna da an zo da'awa akan fara da abin da muhimmanci, sannan wanda ya fi muhimmanci, sannan wanda ya fi muhimmanci. Dan haka aka ce da'awar da ta ginu kan tsarin koyarwar annabi da sahabbansa tabi'ansa ita ce da'awa mai cin nasara a rayuwa. Yanzu a yau du'at sun rarrabu, waɗansu su ce idan muka fara kira zuwa ga tauhidi za mu raba kan jama'a, yanzu dai mu kirayi mutane gaba ɗaya zuwa ga cewa a dawo da shari'ar musulunci, a wargaza tsarin mulkin nan, a kawo tsarin Qur'ani da hadisi. Amma kar mu magana akan shirka, kar mu magana akan bid'a, buru laya, duk wannan yanzu zai kawo mana matsaloli da rarrabuwa. Mu bari sai an kafa gwamnati, wannan sai a ware daga baya. Waɗansu kuma suka ce a'a, Ai ita da'awa zuwa ga musulunci ka daina magana akan tauhidi, kai dai mutane su riƙa istighfari, su rinka hailala, suna kabarbari da salatin annabi sallallahu alaihi wasallam, su gyara kansu kamar yan tabligh kenan. Kai ta sallan nafila har bayan la'asar, har awqatul karaha. Wannan suna ganin su mata nan za a gyara. Ko waɗanne wannan waɗansu da'awoyi ne da suka haɗu yau a duniya, ba ina magana ba kan Najeriya ba ne ba kaɗai. Kaga da'awar samar da shari'a farkon wanda suka fara ta Ikhwanul Muslimun, cewa a manta da magana aqida sai an assasa shari'a. Masu wannan da'awar da farko sun kafa da kyakkyawan niyya, Hassan al-Banna da waɗanda suka bi shi akai, su Sayyid Qutb, su Abdul Qadir Auda da manya-manyan malaman da Jamal Abdul Nasir karkashe su, duk sun yadda cewa a samar da shari'a ne, a yi juyin juya hali dangane da tsarin mulkin da duk ba na Allah ba na manzan Allah ba. Amma dai kar ka matsa musulmai kan aqida, ƙyale su, mai sufanci yayi, mai kowace biɗa, duk wannan abubuwa ne masu sauƙi. A rusa duniyar tagutu tukuna. A haka ta Hassan al-Banna suka tafi da duk waɗanda suka tafi. Shine Sayyid Qutb ke cewa, Muhammad Qutb, Professor Muhammad Qutb da yake Jami'at Ummul Qura, kanan Sayyid Qutb ne, yake cewa bayan mun yi shekaru 50 sai muka manta, ashe mun yi tuya mun manta da albasa. Muna ta kiran taro amma mun manta da farkon abin da annaba suka fara kira shine me? Tauhidi. Da mun matsawa mutane akan wannan sun fahimci wannan har tsawon shekara 50 ɗin nan, da yanzu ko mu kafa gwamnatin ba muna dab da za mu kafa. Amma sai muka taho da bara gurbi, wani yana kaza, wani na kaza, dukkan su mun yi tarayya kan muna son shari'a. Sai dai mu mun koshi da aqida, waɗansu mu ba su koshi da aqida ba. Sai waɗanda ba su koshi da aqidan ba suka riƙa kawo mana cikas, suna yawa tafiyar mu sassabula. Akwai tajarub da suka rubuta, rubuce-rubucen su kan irin wannan yana da kyau mutum ya karantawa dan ya ga yadda duniyar waɗansu ta kasance da yadda tamu take sauransu. A taƙaice dai wannan na nuna farkon abin da za a fara kiran mutane shine me? Tauhid. Duk da'awar da baka gina ta akan tauhidi ba, kana ɓata lokaci ne kawai. Karshe za ka yi shekara 20, idan ka za ka yi ƙididdigar mai na samu sai ga baka samu komai ba. Mai na kafa a cikin mutane wallahi za ka iske baka kafa komai ba. Kuma ko ka tara su mutukar ba akan tauhidi ka tara su ba, to sai an yi taron kuda. Kuda baya taruwa sai akan me? Sai akan kazanta, sai akan datti. Daga ƙarshe kuma za su baje kuma a rasa inda suka nufa. Amma in aka yi wa tauhidi kyakkyawan fahimta, ba wannan yana nufin a banzantar da shari'a ko a mantar da mutane ita ba, ya kasance ana faɗa musu al'ahammu fal aham, ga tauhidin ga kuma shari'ar, ga mu'amalar, ga kaza. Da'awa daga lokacin da da'awa ta fara samun cikas, daga lokacin da muka fara ware aqida daban, shari'a daban, mu'amala daban, kaza daban, daga lokacin da'awa ta fara samun cikas. Yanzu ka duba Kitabul Iman na cikin Sahih Bukhari ko ka duba Kitabul Iman na cikin Sahih Muslim, sai ya kawo abin da shari'a ne sai ya sa masa suna imani, sai ya kawo rukunan imani kuma ya sa masa suna imani, sai ya kawo mu'amala tsakaninka da dan uwanka musulmi ya sa masa suna imani. Ya zo ya yi babi, idan ya yi babi ɗin nan sai ce ifsha'u salami min al-islami, ko ya ce min al-imani, sai ya kulla babi al-muslimu man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi. Sai ya zo ya yi babi ya ce as-salatu iman, sai ya ce wa ma kana Allahu li yudhi'a imanakum, bi ma'ana salatakum. Allah ya ambaci sallah da sunan imani cikin suratul Baqara. Sai ya babi sai ya kawo wani abu na mu'amala, kuma dukkan su sunan su me? Imani. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi. To salatun man wajada fihi, salatun man kunna fihi, salatun man kunna fihi wajada bihinna halawat al-iman, an yakuna Allah wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma, wa an yuhibba al-mar'a la yuhibbuhu illa lillah, wa an yakraha an ya'uda ila al-kufri ba'da an anqadhahu Allah minhu kama yakrahu an yuqdhafa fi an-nar. Duk wannan sai hada sai ba su sunan me? Imani. Kaga su salon rubutun su ma ba irin namu ba ne ba, salon wallafar su ma ba irin namu ba ne ba. Sai mutum ya zo ya babu imani sai ya gana magana akan aswaki dan ya nuna ma shi kansa imani ne. Yayi magana a kullu babu kan imani, ya ce maka sallama in ka samu yan uwanka musulmi, ya ce maka shi ma menene? Imani ne. Kuma ya kawo imani da mala'iku, imani da littattafai, imani da ran tashin kiyama, shi ma duk menene? Imani ne. To duk wannan dan su nuna mana al-islamu kullun la yatajazza. Kuskure ne ka fara da'awa da wani abu daban ba tauhidi ba. Kuskure ne ka tsaya akan aqida ita kadai ba tare da kayi sharhin sauran mu'amaloli da shari'a na musulunci ba dan mutane ka gyara rayuwar su yau da gobe. Hada alaka ake tsakanin ababen da juna.
Shi yasa malamai suke cewa duk wanda ya ce kaga da dama zaka je idan kana karanta littattafan tafsiri, ulumul Qur'an, kana sauraron malamai, malaman sunna manya manya ma za su ce maka tauhidi shine mafi muhimmancin abu. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya zauna shekara 13 a Makka baya kira zuwa ga komai zuwa ga me? Tauhidi. In banda sallah da aka wajabta sai ka ce a'a, banda tauhidi ya kira mutane zuwa ga mu'amala. Ya kira mutane zuwa ga mu'amala. Ɗauko surorin Makka ɗin mana, ai akwai mu'amaloli a cikin su. Ba tauhidi kadai annabi kira mutane ba. Lokacin da ya kira su zuwa ga tauhidi, daidai lokacin kuma ya ce wa qadara rabbuka alla ta'budu wa bil walidaini imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumu uffin wa la tanharhuma wa qul lahumu qawlan karima waqfid lahumu janaha dhulli min ar-rahma wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Nan take kuma ya can gaba ya ce wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika wala tabsutha kullal basti fataqa'u maluman mahsura. Wannan ba ya hana ruwa ba? To wannan tauhidi ne? Ba maganar tauhidi ba ne wannan. Yazo suratul Luqman, mai take ba makiya ba? An yi magana kan tauhidi, an yi magana akan ginin sama, ginin kasa, saukar da ruwa, basta fiha min kulli dabba wa anzalna minas sama'i ma'an fa anbatna fiha min kulli zawjin karim, hadha khalqullah faruni ma za khalaqa alladhina min duni bal zalimuna fi dalalin mubin wa laqad atayna luqmana al-hikma. Dan sai rinka a cikin wasiyar Luqman, ya bunayya aqimis salata wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkar wasbir ala ma asabak inna dhalika min azmi al-umur wa la tusair khaddaka lin-nas wa la tamshi fil ardi maraha inna Allaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur waqsid fi mashyik waghdud min sawtik inna ankara al-aswati la sawtul hamir. Duk wannan ba suluk ba ne ba, suluk da adab, halayya, magana yadda zaka yi su da akoya ma duk a ina a Makka. Daidai lokacin da ake maganar tauhidi, daidai lokacin ake cewa idan kana tafiya ka daina takama. Lokacin da ake maganar tauhidi, lokacin ake cewa in za ka yi magana ka daina da katon sauti, dan munin sauti shine sautin da mafi inkarin sauti shine sautin mai jaki. Kar ka zanto kana hira da mutane ana ji can nesa, in ba hudubar juma'a ba, in ba wa'azi ba, in ba wani abu wanda yake buƙatar jiyar da mutane, hira kawai kai da abokananka kar ka yi kuma ana ji daga nesa. Inna ankara al-aswati la sautul hamir. Ake koya ma tafiya akan titi, wa qasid fi mashi wa ghudud min sauti, duk lokacin da ake magana kan tauhidi dan a nuna maka tare suke da juna. Ashe sai in zo in ware, in zo in ɗauki mu'amaloli, in zo in ɗauki ɗabi'u, in ɗauki halayya na haƙuri, in ɗauki menene, in zo in ɗauki nafilfili da zikirai da salati da istighfari, in riƙe su kadai, in ƙyale tauhidi. Ba zai yiwu ba. In ɗauki tauhidi kuma in ƙyale su, ba zai yiwu ba. Dole sai an yi mai, sai an haɗa gaba ɗaya. ولهما عن سهل بن سعد رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال يوم خيبر. ديتي ولهما lamiri na koma zuwa ga Bukhari da Muslim. Ya zo cikin Bukhari da Muslim tabbataccen hadisi an Sahal ibn Sa'ad, daga Sahal bin Sa'ad ibn Malik al-Khazraji al-Ansari kenan. Shi sahabi, babansa sahabi. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce yawma Khaybar, a ranan Khaybar, ya ce la u'tiyanna ar-rayata gadan rajulan yuhibbu Allah wa rasulahu wa yuhibbuhu Allah wa rasuluhu yaftahu Allah ala yadayhi. فبات الناس يدوكون ليلتهم أيهم يؤطاها، فلما أصبحوا غدوا على رسول الله صلى الله عليه وسلم كلهم يرجو أن يؤطاها. فقال: أين علي بن أبي طالب؟ فقيل: هو يشتكي عينيه. فأرسلوا إليه فأتي به فبصق في عينيه ودعا له فبرئ كأن لم يكن به وجع، فأعطاه الراية فقال: انفذ على رسلك حتى تنزل بساحتهم، ثم ادعوهم إلى الإسلام وأخبرهم بما يجب عليهم من حق الله تعالى فيه، فوالله لأن يهدي الله بك رجلا واحدا خير لك من حمر النعم. يدوكون أي يخوضون.
An karbo hadisi daga Sahal bin Sa'ad bin Sa'idi, ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala yawm Khaybar. Annabi ya faɗa a ranar Khaybar. Khaybar din suna ne na wani gari, garin da ke arewacin Madina, akan hanyar Tabuka ko kan hanyar Sham, tsakanin garin da Madina kilomita 170. Mazauna ce ta Yahudawa a garin a da can, gari ne mai yawan da ne, wuri ne mai dausayi. Annabi ya faɗa yawma Khaybar, ma'ana a nan gurin an shafe mudaf an ƙyale mudaf ilayhi. Yawma ghazwati Khaybar, amma sai aka shafe mai lafazin ghazwa din, alladhi huwa al-mudaf wa ubqiya al-mudaf ilayhi, ko uqima al-mudaf ilayhi maqamahu. Annabi ya faɗa a ranar yaƙin Khaybar a shekara ta 7 kenan bayan hijira aka yi wannan yaki. Annabi ce la'utiyanna ar-rayata gadan rajulan yuhibbu Allah wa rasulahu wa yuhibbuhu Allah wa rasuluhu yaftahu Allah ala yadayhi. Abinda annabi ya faɗa kenan. La'utiyanna ar-rayata gadan, wallahi zan bayar da tuta gobe. Ar-raya tuta, wallahi zan bayar da tuta gadan gobe, rajulan ga wani mutum, yuhibbu Allah wa rasulahu, wanda yake son Allah yake son manzansa, wa yuhibbuhu Allah wa rasuluhu, kuma Allah da manzansa suke son shi. Yaftahu Allah ala yadayhi, Allah zai buɗe Khaibar a hannunsa. Shine komandan da zai je ya ja rundunar a buɗe Khaibar. Annabi ya faɗa wannan magana ana gobe zai tura rundunar. Ya fito daga Madina kenan fa. Kafin goban a yi gumurzu, ya ce gobe wanda zai riƙe tuta ya zama komandan yaƙi wani mutum ne wanda yake yana son Allah da manzansa, Allah da manzansa suna son shi. Ai kaga falala kenan wannan annabi ke tabbatarwa. Baya ga wannan yaftahu Allahu ala yadayhi, a hannunsa kuma za a ci nasara. Kaga me wata falalan ta gaba kenan. Kuma annabi ya ƙarfafa maganarsa da nau'ikan abin ƙarfafa magana guda uku. Farko alqasamu, na biyu allamu, na uku nunu tauki. La'utiyanna, la'utiyanna, saboda asalin lafazin u'ti sai aka kawo nunu tauki da musaqqala, sai aka ce u'tiyanna, sai aka kawo lamun tana ƙarfafa magana. Ita wannan lamun ita ce lamun Muwatta al qasam. In ka same ta ana kaddara rantsuwa kafin lamun din. Daidai ki da kace wallahi la'utiyanna, kaga ga wallahi taukidi ne, la taukidi ne, u'tiyanna taukidi ne. Mu'akkidat guda nawa kenan? Al-mu'akkidat thalatha. Akkada an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama hadha al-kalam bi hadhihi al-mu'akkidat al-thalath: al-qasam wal-lam wa nun at-tawkid ath-thaqila. Yace zan bayar da wannan tuta gobe ga wannan mutum. Fabatan nasu, sai mutane suka kwana, yadukuna lailatahum, suna tattaunawa a daren su gaba ɗaya, ko ka ce daren gaba ɗaya, ko kuma sai da suka kai wajen ƙarfe 3 na dare har suna ta tunanin wannan waye za a ba, ayyuhum yuta, wannan su ne za a ba shi wannan tutar. Annas a nan gurin amun urida bihi al. Ina fatan kun fahimta. Annas a nan gurin yana nufin wa? Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam su duka, ko wanda suke wurin? Wanda suke wurin kadai, amma an sa musu suna annas. Wannan na nuna wani ɓangare na mutane ana iya ce musu mutane, tare da cewa lafazin annas ya shafi kowa da kowa, wanda ke wurin da baya wajen, musulmai da kafirai. Shin duniya ta kwana ne gaba ɗaya tana tunanin wa annabi zai naɗa, ko kuma sahaban kawai da suka fita ne suka kwana suna tunanin wa annabi zai naɗa? Babu sahaba, sai babu nas. Idan annas huna amun urida bihi al-khas. Fabatan nasu yadukuna lailatahum, suna ta tattaunawa a cikin daren su, ma'ana yakhuduna lailatahum kenan, suna ta tattaunawa abin da suke cewa ayyuhum yutaha, shin wanin daga cikin su za a ba shi wannan tutan? A riwayan Muslim, Umar dan Khattab ya ce ban taba neman mulki ba a duniya sai a wannan ranar. Ba wai kawai dan a ce ni ne kwamandan ba, dan na san in an bani tutar to abin da aka faɗa na yuhibbullaha wa rasuluhu wa yuhibbullaha wa rasuluhu shikenan wajabat.
Wanda ba kenan ya san cewa ta samu kenan. Sai na kwana ina fatan ina ma ni ne wannan. Yace ban taɓa kwaɗayin mulki ba a duniya sai ranar. Falamma asbahu, yayin da sahabbai suka wayi gari, gadau ala rasulillah, sai suka yi sammako zuwa wurin annabi sallallahu alaihi wasallam tabbata gare shi. Kulluhum yarju an yu'taha, kowannen su yana so a bashi. Kar ka kafa hujja da wannan wajen takara wajen gwamnan jiha, ka ce ga sahabbai ma kulluhum yarju an yu'taha. Abinda suke kafa hujja da shi su malamai cewa la isara fi babi ta'a, la isara fil fada'il al mutahaqqiqa shar'an. Duk abin da yake falala ne ba a yadda ka fifita wani kanka ba, sai dai ka fifita kanka. Yaki za ka yi ko babanka ba za ka, sai dai kai ku yi kai da shi ka riga wanda ya riga wani samu ya samu. Wannan daga cikin abin da Imam Sufi ya sharhi a kansa cewa a babin da aka ce ayi isar da aka ce wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, shin wannan fi ta'at ne ko kuma ko a cikin lamarin duniya ne wannan? Ba fi ta'a, cikin lamarin duniya ne. Aka kawo wato ga wani abu zaka iya amfanuwa da shi amma ka ba dan uwanka musulmi, ka fifita shi akan karan kanka. Kana da buƙata taka, kai ma baka wadatu ba, amma ka bashi dan fifita kanka. Irin sahabbai abin da suka yi kenan, wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Amma an zo za a sai ga sahun gaba, ga ka ka taho, ga malamin ka ya taho, sai ka ce aka maka Allah ba a huma ba, ba kamar hadisin da muka karanta ba da ya ce la ruqyata illa min ainin aw huma. Wannan muka ce babin sa daban, baya nuna kore ruqya cikin abin da ba ainu ba, cikin abin da ba huma ba, kamar yadda bayanin sa ya gabata. Ga dai nan gurin annabi ya musu tofi, tofin nan shine ruqya din ai. Duk wannan hujjoji na masu ruqya ne waɗannan. Wa da'alahu, yayi masa addu'a ta gari. Akan ce da'alahu in kai wa mutum addu'a ta gari, amma an ce da'a alaihi ya musu mummunan addu'a kenan. To amma sai ce da'a lahu, ya musu addu'a ta fatan alkhairi. Fa bari'a Ali bin Abi Talib, nan take annabi na gama tofi shi kuma ya warke. To wannan na nuna wato annabtuwar annabin kenan, mu'jiza ta tabbata kenan. Ga kuma abu na gaba can wurin da ya ce yaftahi Allahu ala yadayhi, tun kafin gari ya waye ya ce gobe za a ba da tuta, kuma wanda za a ba tuta zai ci nasara. Wannan ma annabtuwar annabin kenan. In ba haka ba ai Allah ne ba wanda sa abin da za a gobe sai Allah, amma Allah ya sanar da shi goben za a ci nasara. Da haka yake ba da labari tun kafin abin ya faru. Duk wannan alam ne mina alamin nubuwa. Fa bara'a, wata ruwayan suka ce fa bara'a bi fatihir ra, amma dan za ga an rubuta fa bari'a. Ka allam yakun bihi waja'un, kai ka ce wani radadi bai kasance ba tare da shi. Alwaja shine al'alam, radadi ko zogi. Fa atahu rayata, sai annabi ya bashi tuta. Wannan na nuna shi annabi yana da tuta wajen yaki. An ce yana da raya, an ce yana da liwa, kuma dama ai akwai liwa din na ranar tashin kiyama, yana da liwa ulhamdi a ranar tashin kiyama. Allah samu ƙarƙashin wannan liwa ulhamdi. To me a raya, waɗansu na cewa ita ce alliwa, waɗansu na bambance tsakanin raya da liwa. A raya suka ce tuta wadda take a buɗe, amma liwa akan ɗan lankwashe ta, ba a buɗe ta gaba ɗaya, ɗan linke ta kaɗan sai wani ɓangaren ta kawai ake bari. To annabi na da liwa ya tabbata, kuma yana da raya. Liwa ɗin ma wato fara ce sal, kuma a jikinta an rubuta wato la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Faqala, sai annabi ya ce unfud ala rislik, ya ce wa Ali bin Abi Talib unfud, tashi ka je ka tashi ka tafi da rundunar yaki, ala rislik, amma ka tafi a natse. Shine abin da ala rislik ke nuna. Shine malamai ke cewa ashe yaki ba a bukatan hargowa, domin yaki dan yaudara ne. Ba ka tahowa da kayan fada duka fito fili a ganku sai abokanan adawa su gane. Amma ku bi ta can, wani ya bi can, la tadkhulu min babin wahidin wa dkhulu min abwabin mutafarriqa, waɗansu ta sama, waɗansu ta ƙasa, waɗansu ta ruwa ma a ɓoye. Ala rislik, a natse, kuma ka shirya rundunar ka, kar wanda ya kai ɗauki sai bayan ka ce ya kai, kar wanda ya motsi sai bayan ka ce ya yi. Duk wanda zai motsi ya yi a lokacin da ya dace, kuma bayan karɓan umarni daga wurin komanda. Kaga wannan musulunci na da tsari. A tafi a natse hatta tanzila bi sahatihim, har sai ka sauka a farfajiyarsu. Saha shine dukkan filin da yake maƙwabtaka da su mutanen Yahudawan Khaibar din, har sai ka sauka a wajen su.
Wato idan an ce sahatul qaumi, in ma dai zanto tsakiyar garin su, in ma zanto dab da garin su, dukkan wani fili da kake kawai abin da ya rage ka dare cikin garin shine saha din. Shine annabi ke cewa inna idza nazalna bi sahati qaumin fa sa'a sabahul munzari. Ai in har kuka yadda muka zo saha din ku, inji annabi ya ce to tur da ku, gara ma kawai ku mika wuya, al'amari ya kare. Yace idan ka sauka a nan, summa du'uhum ila al-islam, sannan ka yi kiran su zuwa ga musulunci. Mahalli tare a cikin hadisin shine wannan summa du'uhum ila al-islam, shine dace da babu da'awati ila shahadati Allah ilaha illallah. Kawo wannan hadisin a nan gurin na nuna shahadatu Allah ilaha illallah, yadda da ita shine yadda da me al-islam, ad-da'watu ilaiha da'awati ila al-islam. Kuma wannan na nuna ad-da'watu ila al-islam la takunu illa bi da'wati ila shahadati Allah ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah. Ka duba yadda fikihun malamai ke yake. A ce ya ce falakun awwal ma tad'uhum ila shahadati Allah ilaha illallah, nan kawai sai ya ce ud'uhum ila al-islam. Dan yin nuna mana da da'awa ila shahadati Allah ilaha illallah, da da'awa ila al-islam, da kuma can da ya ce kul hadhihi sabili ad'u ila Allah, ad-da'watu ila Allah, ad-da'watu ila shahadati Allah ilaha illallah, ad-da'wa ila an yuwahhidu Allah, ad-da'wa ila al-islam, kullu dhalika lahu ma'anan wahid. Kun fahimta da kyau? Wa akhbirhum bima yajibu alaihim min haqqi Allah ta'ala fihi, kalabarta musu abin da yake wajaba a kansu min haƙƙin Allah ta'ala, na haƙƙin Allah fihi a cikin musulunci din. Wannan shine hujjar waɗanda suke cewa in an zo za a musulunta sai kayi bayani komai. Ka san su can na farko suka ce idan ka kira mutum zuwa ga me shahadatu an la ilaha illallah, ba sai ka ce kuma komai da komai, wannan sai ka ƙyale a hankali ya koya. Dan an ce falakun awwala ma tad'uhum ilayhi shahadatu an la ilaha illallah, idan sun bi ka kan haka sannan me sallah, in sun bi ka kan haka sannan me. Wannan hadisin da muka karanta na Mu'azu kenan. Amma wannan sai ce summa du'uhum ila al-islam, kai kiransu zuwa ga musulunci. Ya tsaya nan sai ce wa akhbirhum bima yajibu alaihim min haqqillahi ta'ala fi. Ya nuna zaka yi sharhi kenan, duk abin da ya wajaba na haƙƙin Allah akan su, sallah, zakka, waye, duk ka faɗa musu a yanzu nan take. Shi ne hujjar waɗanda suke cewa sai ka faɗa duka. Wancan kuma shine hujjar wanda suke cewa me za a faɗa, shahadatu an la ilaha illallah kadai da sauransu. To a taƙaice dai waɗansu malaman suke cewa za ka haɗa hadisan ne guda biyu. Akwai wanda suke bukatan kai musu wannan gwari-gwarin, akwai wanda suke bukatan ɗayan kawai za ka yi musu. Dole dai wato li kulli maqamin maqalun, kamar da malaman balaga ke cewa kowane wuri akwai magana da ta dace da shi. Fa wallahi la an yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairul laka min humrin na'am. Yace wallahi a ce Allah ya shiryar da mutum ɗaya ta hanyar ka, khairul laka shi fi yanka alkhairi min humrin na'am, sama da jajayen dabbobi ko jajayen raƙuma. La an yahdi Allahu bika rajulan wahida, Allah ya shiryar da mutum ɗaya ta hanyar ka, wannan shi fi maka alheri sama da duniya da abin da ke cikin ta. Annabi ke faɗawa Ali bin Abi Talib haka daidai lokacin da ya tura shi Khaibar, ya ce kafin ka fara a kasu sai ka fara kiransu zuwa ga musulunci, kai musu sharhin musulunci. Wannan shine kashin bayan hujja bisa ga cewa baya halatta a fara yakan kafirai sai in an isar musu da musulunci sun ki, sannan sai a yi mai, sai a yake su. Amma kafin a isar musu da musulunci, kafin a yi musu wa'azi, kafin a yi menene, maganan a yake su bata taso ba. Kaga jihadi me yake riga shi kenan? Da'awa ce take riga jihadi. Tun daga shi abin da annabi ce unfus ala rislik hatta tanzila bi sahatihim thumma du'uhum ila al-islam wa akhbirhum bima yajibu alaihim min haqqi Allah ta'ala fi. Fa wallahi la an yahdi Allah bika rajulan wahidan khairul laka min umrin na'am. Duk wannan da'awa ce. Idan an fara kiran mutane zuwa ga musulunci suka ki yarda, suka hau kujeran naki, sai a ce to ku yarda za ku ba da jizya, a ƙyale ku da addinin ku, ku yarda ku ba da jizya. Idan suka ce ba za su yi musulunci ba, ba za su ba da jizya ba, to sai a yake su. To kaga yaki ma ashe yana da matakin sa kenan. Yaki yana da matakin sa. Yanzu yau da'awar nan ta ake buƙatar isar da ita zuwa ga waɗanda ba musulmi ba, waɗanda suke zaune a kusan mu.
Maguzawa da suke zaune a ɓangarorin mu, yan mishan da suke zaune a kudancin ƙasar nan, kai da waɗansu ma daga cikin arewacin ƙasar nan, jihar Kaduna, yan sauran Zaria ga su nan arna fitik. Idan ka je Benue ga su nan, idan ka je Taraba, idan ka je Adamawa, jihar Borno, ina ne, duk ga su nan akwai su waɗanda suke bukatan kiran su zuwa ga musulunci. Akwai waɗanda ba su riga sun shiga kiristancin ba, suna maguzancin su kawai, su sha giya, su ci bera, matan su je su yi musu noma, a yi kiran su zuwa ga musuluncin su. Akwai wanda sun riga sun shiga kiristancin, a kiran su zuwa ga musulunci. Wannan shi ake buƙata a yau. Kafin maganar jihadi ko ya ƙasa ta taso, sai an fahimtar da su, don wa ma kunna mu'azzibina hatta na ba'asa rasula. To kaga idan ba su yarda da wannan ba, sannan maganar yaƙan su za ta taso. A taƙaice da wannan hadisi na nuna kira zuwa ga musulunci, wanda shine farkon abin, wato abin da ya shafe mu dama, babu da'awa ila shahadati Allah ilaha illallah. Sannan kuma nan take na nuna falalar Aliyu bin Abi Talib. Ga masail da ke ciki waɗanda za mu bi su ɗaiɗaya. Fihi masail. Al'ula anna da'awata ila Allah tariqu man ittaba'a Rasulallahi. Kira zuwa ga Allah shine tafarkin wa wanda ya bi manzon Allah. A ina za mu fahimta ka? Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani. Wannan mun fahimci dukkan mabiyin manzon Allah yana kira ne zuwa ga musulunci. Shine waɗansu suka ce abin da da ya kamata malam ya ce anna da'awata ila Allah tariqul anbiya'i jami'an wa atba'uhum. Kira zuwa ga Allah shine tafarkin wa annabawa gaba ɗaya tare da wanda ya bi su. Wato wannan na nuna mana kenan ka yadda da musulunci kai kaɗai, ka yi aiki da shi, ka fahimci sunna ka yi aiki da ita, wannan kaɗai baya wadatarwa, sai ka kira wani gwargwadon halinka. Wannan da zaka kira, kila matarka ce, kila ƴaƴanka ne, kila makwabtanka ne, yayyanka ne, kannanka ne. Ya so nawa nawa ne za ka ga mutum ya fahimci sunna, ya fahimci addini, kullum yana inda ake karatun Qur'ani, karatun hadisi, karatun fiqh, komai, amma gidansa kuma zero zero, gidansa ba komai dangane da fahimtar addini game da ƴaƴansa, game da matansa, game da kannansa, game da meye ɗinsa, ba tarbiyyar addini tare su. To wannan baya cikin sinadarin tafiya wajen yada musulunci. Sinadarin tafiya wajen yada musulunci wanda yadda yake zuwa masallaci kuma a gidansa haka ne. Yadda zai zo masallaci yana da yara yan shekara 20, yan shekara 15, yan shekara 10, ya ga cewa yana matsa musu su ma suna zuwa masallaci, su ji tafsiri ya ji, su ji Qur'ani ya ji, su ji hadisi ya ji. Ai idan an je gida an ɗora tukunya, tukunya ɗaya suke ci, tukunya ɗaya suke sha shi da su. To ya zai zo nan gurin ga wata tukunya an ɗora shi kaɗai, shi ya ƙyale su? Ai bai kamata ya musu haka. To wallahi ya kamata wannan lalle ya kasance an gyara wannan. Nawa nawa ne wanda suke da yayye, suke da kanne, suke da yan uwa waɗanda suke ba kan tafarkin da kai kake kai ba, ko kake da ƴaƴa wanda suke kan tafarkin da ba kai kake ba kai ba. Daidai lokacin da kake masallaci, kila ɗanka na can saurayi ɗan shekara 17, 20, yana filin bal, daga shi sai gajeren wando, ya yi aski irin na arnan Amerika.
Subhanallah.
To me mutum yayi kenan yanzu? Wannan ya yi tuya ya manta da albasa kenan. Saboda haka dole sai da da'awa, kuma da'awan nan dole sai an isar da ita, ka fara dai al-aqrab fal aqrab. Kuma da'awan nan kowa zai daidai halinsa, wani zai da dukiya, wani zai kasance zai da ilimi, wani zai hada da duka biyan. Da'awar tana bukatan taimakawa ta kowane ɓangare. A taƙaice dai da'awa zuwa ga musulunci shine tafarkin annabawa, tafarkin wanda suka bi annabawa, shine tafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallam da dukkan wanda suka bi shi. Wanda duk baya da'awa, baya yunkurin yada musulunci, ko da dukiya, ko ta hanyar raba littafi, ko kaset, ko menene, ko wazantar matansa, ƴaƴansa da sauransu, wannan har yanzu rabi da rabi yake kenan ciki. As-saniyatu, mas'ala ta biyu, at-tanbihu ala al-ikhlasi, fadakarwa game da ikhlasi. A ina muka fahimci wannan? Wajen ad'u ila Allah, ina kira ne zuwa ga Allah, ba zuwa ga karan kaina ba, ba dan ayi ba mun ba, ba dan a gane ni mai kwazo ba ne, a dan mutane su fahimci addini. Ikhlasi kenan. Li'anna kaseeran minan nasi law da'a ila al-haqqi fa huwa yad'u ila nafsi.
Domin da yawan mutane za ga ko ya kiraye mutane zuwa ga musulunci, to kuma nan take yana kira zuwa ga kanshi a fakaice ba tare da an farga ba. To dole wannan mai da'awa ya kasance ya tsarkake niyyarsa. As-salisatu, mas'ala ta uku, annal basirata min al-fara'id, lalle ita basira ɗin nan tana cikin farillan ababai. Abinda ake nufi da basira kuma shine ilimi mai amfani. To wannan ilimi da ake da'awa da shi, farkon kalmar ilimi zai dama ilimin musulunci za ta shafa, amma haka kuma ilimin sanin halayyar jama'a da zai iya shiga ciki. Saboda akwai lokacin da zaka san Qur'ani, ka san hadisi, amma kuma baka san mu'amalar mutane ta yau da gobe, ballantana ka san ta ina zaka shiga musu wajen kiransu zuwa ga musulunci. Dan annabi ya bi salo daban-daban. Akwai waɗanda ya musu alhikima, wannan hikima waɗanda ake kiransu da hikima daban. Akwai waɗanda suke bil mau'izatil hasana, wannan su kuma daban. Akwai waɗanda suke bil mujadala, wannan kuma daban. Akwai waɗanda da kyauta, waɗannan kuma daban. Akwai waɗanda suke bi ta'alif li qulubihim, tausasa zukatan su akai, waɗannan daban. Akwai waɗanda annabi rinka albishir, sai a je filin yaƙi ya ce duk wanda ya kashe kafiri to duk abin da yake jikinsa na ɗamarar yaƙi, na ɗamara ta zinariya, ta azurfa, ko gidan takobi na zinariya na azurfa nashi ne, ba sai ya kawo mana cikin ganima ba, ya ɗauka mun bashi. Annabi na haka dan ya zuga sahabbai a ciki. Saboda ko waɗanda su idan wanda ya ga wata takobi mai gidan takobi mai zinariya to sai da hali. Annabi ya bi irin wannan salon. Saboda haka kaga da'awa tana buƙatar bin hanyoyi daban-daban, ba hanya ɗaya kawai ake bi ba. Mu ne muke ɗauka da'awa kawai abin da suke buƙata wa'azi. A je nan unguwar ayi wa'azi, a je nan unguwar ayi wa'azi, a je can ayi lacca, a je can ayi lacca. Wannan kashi ɗaya ne cikin 100 na abin da da'awa ke buƙata. Da'awa aiki ne jihad, da'awa mu'amala, da'awa ta shafi rayuwarka ne gaba ɗaya. Wani ɗalibin Hassan al-Banna suna tafiya a cikin birnin Alkahira, suna cikin tafiya sai suna cikin mota ana tuka malam za a kai wani wuri zai gabatar da lacca, sai ga ɗan sanda a bakin titi, rana ta dake shi, ga jallo na ruwa a rataye da shi, sai ce tsaya daidai ɗan sandan nan, ya tsayar da shi, ya ce da Allah ba ɗan ruwan nan kofi ɗaya ya sha. Sai ya karɓi ruwan ya zuba masa yana sha. Ana tambaye shi a wani gari kake, a wani gida, a ina kai makaranta, kamar da wasa, a wani masallaci kake gamsa salawati, a wani masallaci kake gamsa salawati, a tarihin rayuwar ka mutum nawa ka taɓa shigarwa musulunci. Dan sandan nan gaji musulmi ne, amma sai da yana kansa ya riƙa jin kamar shi ma a nan ne ya shiga musulunci. Yace so da dama Hassan al-Banna zai tsaya yana hira da mutum ba dan ya roke ka wani abu, ba dan kawai ba, dan ya buɗe ƙofa ya samu daman yin magana da kai ya isar ma da saƙon musulunci. Yanzu ruwa ya roka ba dai yana buƙatar ruwan ba, dan wannan shine zai sa ya saki jiki ya fara magana da shi. Yana shan ruwan sur sur kurba ɗaya ɗaya suna magana da shi, ya isar masa saƙon da ya kamata ya isar masa, sannan ya tafi sa. Akwai lokacin da aka zo a Ismailiya za a gina masallaci, sai aka ce na za a gina masallaci, aka rasa inda za a gina, ana tunanin wani fili, wani ya kawo fuloti. Sai Hassan Banna sai ya kawo wani fuloti kusa da gidan karo, ya ce a gina masallaci a can. Sai malam kusa da gidan karo, ya ce a gina a can, ba musulmai ba ne ba. Aka gina masallaci kusa da wajen, aka sa lasifika katuwa ta kalli gidan karo. Kullum ana karanta Qur'ani da hadisi da ma'asura. Kuma sai ya sa waɗansu masu arziki sai suka je can gefe aka wani katon gida daban. Da aka katon gida sai aka ajuzuwa na koyon karatu, aka yi ɗakunan kwana, aka so kekunan ɗinki, aka so su udu da kwarashi, aka tara a gidan. Ana wazi, ana wazi, sai wannan ta zo ta sai ta yadda za ta tuba, amma idan ta tuba ba wanda zai riƙe ta, ina za ta zauna, ina za ta yi idda, ina za ta samu mijin aure. Sai Hassan al-Banna ya ce in dai kin yarda daga yau ki zo za mu ajiye ki a gida ki har ki gama idda a can gurin, ki je ki istibrai a can gurin, kuma ga aji na karatu, kuma za a koya miki da keken dinki, kuma za a koya miki tafireta, kuma za a koya miki saka da ulu da farashi, kuma za ki rinka sa hijabi, kuma za ki ci abinci kyauta. Kafin ki gama istibra'i wata 2 ko wata 3 kin gyaru, ga duniya ga lahira za haɗu. Ganin gurin a samu jan aure ke aure, ga lahira za haɗu. Ganin gurin a samu jan aure ke aure. Da'awa kenan wanda suka fahimci da'awa. Amma sai muke fahimtar da'awa kawai a zo nan a yi latta, a je nan a yi wa'azi, a je nan gurin a yi menene. Wannan kashi 1 bisa 100 muke na da'awa har yanzu. Annal basirata min al-fara'id, Basira ɗin nan shine suna sanin ilimin addini da sanin halayyar jama'a, yadda za ka yi mu'amala da su. Al-rabi'atu, mas'ala ta huɗu, min dalail husn at-tauhid kaunuhu tanzihan lillahi ta'ala anil masabba. Abin da ke nuna husn tauhid, kyautatuwar tauhidi, cewa tauhidi abu ne mai kyau, kaunuhu tanzihan lillahi ta'ala anil masabba, kasancewar tauhidi tsarkake Ubangiji yake daga al-masabba. Idan an ce al-masabba shine an-naqas wal aib, shine idan mun tashi fassara sai mun fassara al-musabba shine zagi. To dama su Laraba ba a kiran abu da suna zagi sai in ya zanto aibanta ka akai, to shine zagi. Idan kai ba rago ba ne, wani ce baka rago, ya zage ka. Zina kaskanci ne, sai ne cewa mazinaci, ya zage ka. Zagi kuma wannan shi ya hada tare da kazafi kenan. An gane ku? Wani zo ce maka marowaci, wannan duk zagi ne a shari'ance, bai kamata ya maka ba. Saboda haka amma dan mutum ya zo ya faɗa maka abin da muka saba faɗa yau mu ɗauka a matsayin zagi, kamar ya ce uwaka, wannan ba zagi ba ne ba, ya tabbatar ma da uwa ne. Ko uba ya ce, ya tabbatar ma da uba ne, amma ba zagi ba ne ba ga ka'ida. Zagi shine kaskantar da mutum, faɗin wata sifa da take ƙasa da siffar da shi yake da ita, jingina masa wata sifa da ke kunshe da aibu wadda kuma baya da ita, wannan shine me zagi. To kaga jingina ma Allah aibu, wannan shine zagin Allah kenan. Cewa ba shi kadai ke gudanar da duniya ba, waɗansu suna taya shi, sa masa abokan tarayya, ƙarshen zagi kenan mutum ya Allah. Kun gane ku? Tauhidi yana tsarkake Allah ne daga almasabba, aibu ko kaskanci. Alkhamisa, mas'ala ta biyar, anna min qubihi shirki kaunuhu masabbatan lillah. Yana daga abin da ke nuna munin shirka kasancewar shirka zagi ne ga Ubangiji, ma'ana tawaya ke tabbatar ma Ubangiji. As-sadisatu, mas'ala ta shida, wa hiya min ahammiha, yana cikin muhimman mas'aloli, ibadul muslimi anil mushrikina, nesantar da musulmai daga cikin masu shirka. La yasiru minhum walau lam yushrik, baya kasancewa ta cikin su koda bai shirka ba. A ina za mu fahimci wannan? Da ya ce wa subhanallah, sai kuma ya ce me? Wa ma ana minal mushrikin. Wannan na nuna musulmi ne santa daga masu shirka, ko da baya yi to baya zama tare da masu yi. Dan ya ce subhanallah, wanda shi kansa ta subhanallah din ai kamar abun nan subhan ɗin nan maf'ulun mutlaq ne, abin da yayi masa nasaba fi'ili ne mukaddar, ma'ana usabbihu subhanallah, kana nuna dukkan tawaya ta kau ga Allah, dukkan kamala nashi ne. To wannan kadai tabbatar da tauhidi ne. Wa ma ana minal mushrikin sai kasance taukidi ne na subhanallah. Kun gane ko? As-sabi'atu, mas'ala ta bakwai, kaunu tauhidi awwala wajibin. Me farkon abin da yake wajibi akan dan adam? Tauhidi. Dan gashi fal yakun awwala ma tad'uhum ilayhi shahadatu an la ilaha illallah. Wannan za gane fahimtar mai littafin Ahlari da yake awwalu ma yajibu alal mukallafi tashihu imani. Ashe da tauhidi yake fara kafin komai. Ka ji cewa mutum yayi nafila, yayi kabarbari da zikiri da hamdala bayan ba da tauhidi, abin da sai inda shine zikirinsa da hailinsa da istighfari zai karbu. In ba haka ba sai ta yi ma bai san abin da yake faɗa ba, zai ta yi bai san abin da yake faɗa. Wallahi hanyoyi kaga zikiri yana raya zukata ne, istighfari na raya zukata, hailala na raya zukata, amma yayin da aka yi su aka fahimce su daidai. In ba a fahimce su daidai ba, mutum sai yana yi amma baka ganin tasirin abin a rayuwarsa ta yau da gobe. Baka ganin tasirin abin a rayuwarsa ta yau da gobe, domin sai ya zanto kamar wasa, ka saba da wani abu ne na yau da gobe. In ba haka ba mutum ne zai zo kuna hira da shi, kuma gashi da katin tarban sana jan kayansa, kuna hira da shi amma na jan tarbin das das das, kuna ta hira kila ma har ku tafa. To wannan abin da yake menene wannan? Wallahi wasa ne. To me yake faɗa? Yanzu hira kuke yi, abin da yake zatan wurin da bai yanzu wannan jan kwayayen wannan kawai ibada ce. Amma sai mutum ya ta ja, kuma kuna ta hira ku ta duniya ne. Wani kuma idan ya zo ja din zai yi ta faɗa abin da yake ja daban, adadin da ya furta da baka ba shine adadin da ya ja ba. A baki yayi subhanallahi sau ɗaya, ya tashi jawo kwandalayin ya jawo guda biyar ko sama da haka, da sauri haka da kenan. Yanzu na me yake nan? Duk waɗannan ababai suna bukatan fahimta, amma sai mutum ya nutsa a hankali. To ko mutum zai zo ya istighfari 100 da safe, ya istighfari 100 da yamma, kuma ya je ya fita kasuwa ya cuci wani, yanzu ya fahimci me ya faɗa?
Duk inda istighfari suke fa tare da tuba suke. Ana yin istighfari bayan an yi mai an tuba, wato kayi nadama kan abin da kai da yanzu sai kake cewa na tuba kuma a yafe mun, kar a kama ni da shi. Ba ka da niyyar gobe za ka saki kenan. Yanzu na jiya da na shekaran jiya kake buƙata a yafe, shine istighfari, talabul maghfira. Baka talabul maghfira sai kai mai daina laifin ke. To baka daina laifin ba kuma kana yin istighfari 100 da niyyar zama in ka tashi kuma zaka cuci wani kuma da safe. Duk inda kaga an kawo istighfari shi kadai tuba na cikin sa, duk inda kaga an kawo tuba shi kadai cikin Qur'ani istighfari na cikin sa. Shi yasa ake hada su a wani wurin su biyin gaba ɗaya. Wa anistaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yumatti'ukum mata'an hasanan ila ajalin musamman wa yuti kulli dhi fadlin fadlahu. Al-istighfar ma tauba tare suke da juna. In kaga an kawo istighfari shi kadai ba tare da tuba ba, to wannan tuba na ciki. Ko a kawo tuba shi kadai ba tare da istighfari ba, istighfari na ciki, saboda an hada su a wurare da yawa. Wa an taghfiru rabbakum summa tubu ilayhi. An gane ku? Annahu yabda'u qabla kulli shay'in hatta salat. As-samina mas'ala ta takwas, annahu yabda'u bihi, mai da'awa zai fara da tauhidi qabla kulli shay'in, kafin komai, hatta sala, har sallama tauhidi ya fi ta muhimmanci. At-tasi'atu mas'ala ta tara, anna ma'ana an yuwahhidu Allah ma'ana shahadati an la ilaha illa Allah. Wato ma'anan la shahadatu an la ilaha illa Allah shine tauhidullah kenan, kada ta Allah. Al-ashiratu mas'ala ta goma, أن الإنسان قد يكون من أهل الكتاب وهو لا من أهل الكتاب وهو لا يعرفها أو يعرفها ولا يعمل بها. Ta iya mutum ya zanto yana cikin waɗanda aka baiwa littafi amma bai san abin da littafin ya kunsa ba, ko ya san abin da littafin ya kunsa amma baya aiki da shi, da haka yana buƙata a kiraye shi. Kaga yanzu ahlul kitab ai masu littafi ne na at-taura da Linjila, amma su kansu an ce kuma a kiraye su, saboda in ma ba su san abin da ke cikin littafin ba. Wa minhum ummiyuna la ya'lamuna al-kitaba illa amani wa inhum illa yazunnun. In ma sun san abin da ke ciki ba sa aiki da shi, kaga dukkan su ne suna buƙatar mai kira. A ce wannan ke nuna musulmai kansa ana kiransa zuwa ga ƙarin riko da musulunci. Alhadiyata ashar mas'ala ta 11, at-tanbihu ala at-ta'limi bit-tadrij. Idan ka zo koyarwa kana bin mutane mataki mataki ne, ka gama da kaza sannan kaza sannan kaza. Mun fahimci wannan cikin hadisin Mu'az ibn Jabal, ya fara da kalmar shahada sannan sallah sannan kaza sannan sannan kaza. الثانية عشر مسألة تشابيو البداءة بالأهم فالأهم. إن ذاك بمتاكي متاكي تو كما ذاك فارا da mafi muhimmanci sannan mai bi masa sannan mai bi masa. Ba da aka ce ka bi mataki mataki ba sai ka ɗauko da abin da baya da muhimmanci sannan ka ɗauko ba, a'a, wanda yafi kowanne girma sannan mai bi masa sannan mai bi masa. Mutum na ayyukan sako da yawa, ga bid'a, ga shirka, ga zina, ga fashi da makami, ga caca. Farkon abin da zaka fara hana shi ne me? Shirka. Daga nan sai ka biyo na biyu shine me? Bid'a. Daga nan sai ka biyo na biyu shine me? Fashi da makami. Daga nan sai ka biyo na biyu shine me? Zina. Sannan ka zo caca. Idan ka bi wannan jerin tana kasan waɗannan gaba ɗaya. Amma idan ka zo mutum na shirka sana na bid'ar sana abin da sai ka zo ka fara masa wazi akan caca. Yanzu ya fara in ya daina caca yanzu ta riba kaci. Me ribar da kaci? Ai ba abin da ka gyara. Yana cin yana shirkar sa yana abin da kansa. Ba abin da ba wata ribar da kaci wallahi idan ya daina caca. Saboda haka sai ka fara da babban abu kenan. الثالثة عشر مسألة تقوم شاء أكو مصرف الزكاة. أن نونا من عند ake waɗanda ake baiwa zakka, su ake ba zakka? Aha, alfuqara. To sai dai alfuqara kada yake ba? Wal masaki wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubuhum, har zuwa ƙarshen abin da ayar ta faɗa. Nan an faɗo wani ɓangare ne daga cikin su, ba a faɗi sauran ba. الرابعة عشر مسألة تشاهد كشف العالم الشبهة عن المتعلم. Lalle malami ya yaye dukkan wani duhu da ya shafi mai ɗaukan karatu wajensa. A idan za mu fahimci wannan a cikin babin da yake da Mu'azu, innaka ta'ti qauman min ahli kitab falyakun awwal ma, dan saboda idan ya ce je kira su zuwa ga musulunci, kila zai fara sa sallah ko ya fara sa zakka. Sai annabi ce a'a, ga abin da zaka fara. In ka san ɗalibi bai fahimci abu sosai ba, sai ka fara faɗa masa ga abin da kake so ya fara. الخامسة عشر مسألة تقوم شابير النهي عن كرائم الأموال. إن أنت fitar da zakka ba a fitar da manya manya masu tsada daga cikin dabbobi. السادسة عشر مسألة تقوم شاشدة اتقاء دعوة المظلوم. أطيرتي الدؤر وند يكي أن zalunce shi.
Saboda Allah na karɓan ta kai tsaye. As-sabi'ata ashar, masala ta 17, al-ikhbaru bi anna la tuhjabu, labari da annabi ya bayar cewa addu'ar wanda aka zalunta ba a yi mata hijabi, ba a hijabance ta. الثامنة عشرة تقوم شاتقوس من أدلة التوحيد ما جرى على سيد المرسلين وسادات الأولياء من المشقة والجوع والوباء. Abin da ke nuna tauhidi abu ne mai tsada wajen tabbatar da shi sai an wahala, shine abin da ya gudana ga shugabannin manzanni wa sadatul awliya'i da shugabannin waliyan Allah. Idan an ce shugabannin waliyan Allah, sahabban annabi kenan, su ne shugabannin waliyan Allah. Duk wani wali a bayan su yake. An gane ko? To wannan mun fahimci irin abin da ya shafe su na wahalhalu, min al-mashaqqa, na wahala, wal ju, da tsananin yunwa. Amma wannan abin bai fito fili ba. Hadisin da ya kawo na yaƙin Khaibar, da ya kawo shi cikakken sa da bayanin da ko waɗansu ruwayoyi, za mu iske yaƙin Khaibar an yi shi cikin wahala, an fita ba guzuri sosai ma da yunwa, amma annabi ya jure, sahabbai suka jure, duk dan su isarwa da mutane mai tauhidi. Ashe tauhidi abu ne mai tsada, wajen isar da shi kuma sai an sha mai wahala. Tun daga annabi shugaban manzanni amma ya sha wahala, galibi na bi da ciwon ido da komai, ya nuna kenan sadatul auliya sukan sha wahala wajen isar da musulunci. An gane ku? Walwaba, alwaba shine kamar annoba, saukar wata annoba. Wannan ya faru ne lokacin Ali bin Abi Talib. At-tasi'ata ashar, mas'ala ta 19, qawluhu la utiyanna ar-rayata ila, da ya ce zan bayar da tuta har ya faɗi zuwa ƙarshe, alamun min alamin nubuwa. Wannan mun fahimci akwai alam daga cikin alamin nubuwa, wato alama ce daga cikin alamomin annabta. Al 20, mas'ala ta 20, tafluhu fi ainihi alamun min alamiha aidan. Tofin da annabi a idanun Aliyu kuma ya warke, wannan ma alamu ne na annabta. Al-hadiyatu wal 20, mas'ala ta 21, fadilatu Ali radiyallahu anhu, falalan Ali bin Abi Talib, Allah shi kare da gare shi. Da aka ci za a ba da tuta ga wanda yake son Allah da manzansa, Allah da manzansa suke son shi, sai zanto Aliyu ne. To shine Ibn Taymiyyah ke cewa wannan shine babbar hujja akan annawasib. Annawasib wani ɓangare ne da ba sa son Ahlul Baiti, a cikin ma har suna la'antar Ali bin Abi Talib, daga cikin su akwai khawarij. Yace wannan hadisi na musu raddi, duk ko sun ki ko sun so, Aliyu na da falala. Yace to amma abin nan da Allah ya tabbatar ma, abin nan da Annabi ya tabbatar ma Ali bin Abi Talib, shine abin da yake tabbata ga kowane mummuni, mace ko namiji, a zamanin Annabi ko a bayan zamanin Annabi. Allah da manzansa yana son shi, ma yana son Allah da manzansa. Yace amma a ayyana mutum ɗaya, to a nan falalan take. Yanzu dukkan mu cikin taro ne, ba tabbas, ina sa rai, kana sa rai, kuma Allah ya ce yana son kowane mummuni, yana son mummunai. Ya ayyuhal ladina amanu man yartadda minkum an dinihi fa sawfa yati Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu azillatin alal mu'minin a'izzatin alal kafirin. An buɗe ayar cewa ya ayyuhal ladina amanu, yanzu kowane mummuni ya iya shiga cikin nan ya sa rai, amma samun tabbas cewa wane da wane, wannan sai in nasi ya tabbatar. In ba haka ba kowa ya shiga cikin taro ne kawai. To a ware Aliyu daga cikin taro, to nan falalan take. In ba haka ba asalin siffar kowane mummuni yana da ita. Ga wani ma giya ya sha ya samu wannan siffar. Hadisin na cikin Bukhari na al-Himar ɗin nan, ko Abdullahi al-Himar, wanda za a yi masa bulala ya sha giya, a yi masa bulala kuma gobe ya sake shan giya. Aka kawo shi wata rana, sai sahabbai suke la'anta sa, Allah wata ran wane kullun sai ya sha giya, an masa bulala kuma baya daina. Sai annabi ce ko daina la'antar sa, yana son Allah da manzansa. To kaga tabbatarwa da wannan mutumin wannan wani abu ne daban, wanda in ba ta hanyar wahayi ba, wannan ya nuna dai musulmi baya kafirta idan ya aikin sabo. In ba haka ba da annabi sai ya ƙyale sai ta la'antar sa. Wanda akwai wani abin daban sai in ya sake magana ta sake shafa shi ma fito da shi. Asaniyatu wal 20 fadlu sahaba, falalan sahabbai fi daukihim tilka lailata, ta yadda sahabbai suka kwana a wannan daren suna tattaunawa cewa wane ne, suna ta kaci cikaci, kowa na ƙoƙarin a ce abin shi zai sama. Wannan ya nuna suna ƙoƙarin idan falala ta zo kowa na ƙoƙarin ya samo wa kansa kenan. Wa shughulihim an bisharat al-fath, har ma sun manta da bisharan da aka musu za a ci nasara din. A'a, yanzu kawai suna ƙoƙarin waye wanda yake hibbullah wa rasuluhu wa hibbullah wa rasuluhu. In ba haka ba da ya kamata su shigaltu cewa gobe za a buɗe Khaibar. Khaibar kuma akwai sinadarin tattalin arzikin kasa a wurin, kasa ce ta noma wadda babu irin ta a wajen a lokacin. Dan har ma Abu Hurairah ne kowa yake cewa ban fara koshi ba sai da aka buɗe Khaibar. Mu koshi dai mu ji mun wadata da abinci, ba fara yin wannan ba sai da aka buɗe kasan Khaibar, saboda wurin noma ne mai dausayi.
Kaga da ya kamata su shigalci cewa gobe za a buɗe Khaibar za a samu kuɗi, to amma ba wannan suke ba, suna son menene? Yuhibbullahu wa rasuluhu wa yuhibbullahu. Wannan ke nuna fallan sahabban annabi kenan. Inda mu ne yanzu gobe a ce za a karya daular Amerika ta zanto ganima ga al'ummar musulmi da kwamfuta da kumbo da komai da komai, to ai da mai tunanin GMC da mai tunanin wace ce duk kowa daban-daban kenan. الثالثة والعشرون مسألة 23 الإيمان بالقدر لحصولها لمن لم يسألها. إيماني da kaddara. Wannan a ina za mu fahimci wannan li husuliha liman lam yas'alaha, ta yadda abin da ke nuna komai Allah kaddara shi zai gudana, da annabi ce gobe zai ba da tuta ga kaza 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 kaza, sahabbai duk suka zo ba su samu ba, sai wanda yake zaune a gida aka ce a kirawo shi a bashi. Kaga kaddara ta riga fata kenan. Wannan na nuna imani da kaddara. Li husuliha liman lam yas'alaha, dan falla ta tabbata ga wanda bai yi yunkurin samun ta ba, wa man iha amman sa'alaha, aka hana wanda yi yunkurin samun ta. الرابعة والعشرون مسألة 24 الأدب في قوله على رسلك. النبي نون ladabi wajen yaki da ya ce a tafi a hankali, dan za a yaki a hankali ake tafiya. Al-khamisatu wal 20 abin da ake nufi da bi a hankali, bin abu bisa ga tsari. In ya kama ayi gudun ayi, amma a lokacin da ya dace ayi gudun, a lokacin da ya dace a kai farmaki, ba ya kawai a taho ana yiwo har ku fito da abokanan gaba su gane tanadin ku su gane ƙarfin ku ba. Al-khamisatu wal 20 ad-da'watu ila al-islam qabla al-qitali. Ashe ana fara kiran mutane zuwa ga musulunci ne kafin me yaki. As-sadisatu wal 20 mas'ala ta 26 annahu mashru'un liman du'u qabla zalika. Ana iya shar'a annahu mashru'un liman du'u qabla zalika. Ana shar'anta jihadi ga waɗanda aka kiraye su tun kafin a zo a yake su. In an taɓa kiransu da, to yanzu ba sai an jaddada ba, a iya zuwa a kai musu farmaki. Ba kuma duk lokacin da muka je a kasa kuma samu ce sai mun ƙara yin wa'azi. A'a, na farko da aka yi wadatar. As-sabi'atu wal 20 ad-da'watu bil hikma. Kira zuwa ga musulunci ana yi ne da hikima. Li qawlihi akhbirhum bima yajibu, da yake ba su labarin abin da yake zama wajibi. As-saminatu wal 20 al-ma'rifatu bi haqqi al-islam bi haqqi Allah fil islam. Gane haƙƙin Allah a musulunci, cewa ashe musulunci shi kadai furta shi da baki da faɗin kalmar shahada, wannan kuma sai ka gane haƙoƙin da suka rataye da kai. Dan gashi lokacin da waɗansu suka furta kalmar shahada suka hana zakka, Abubakar zai yaƙe su, Umar ce zaka yaƙe su suna cewa la ilaha illallah, gashi kuma annabi ya ce idza qaluha faqad asamu minni dima'ahum wa amwalahum. Sai ce karasa hadisin ya ce illa bi haqqiha, ya ce wa zakatu min haqqiha, dan haka dole sai mun yaƙe su akai. Daga ƙarshe aka je aka yaƙi mani yin zakka. Kun fahimci wannan? At-tasi'atu wal 20 sawabu man ihtada ala yadayhi rajulun wahid. Ladan da ke tabbata ga dukkan wanda mutum ɗaya ya shiryu a hannunsa. Da ya ce la an yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairul laka min humrin na'am. To amma suka ce wannan lada tana tabbata ga wanda ya shigar da wani cikin musulunci ne, ko tana tabbata ga wanda ya shiryar da wani musulmi har zuwa ga wani aikin alheri, ka shiryar da shi daga sako zuwa ga tuba. Hadisin da ya nuna ga wanda ya shigar da wani ne cikin musulunci. Amma idan ka shiryar da wani a musulunci din, dan da'awa guda biyu ce, akwai da'awatu tabligh, akwai da'awatul irshad. Kuma da'awatu tabligh isar da musulunci ga wanda bai san shi ba, da'awatul irshad musulmi ne amma ka tunatar da shi. To wadansu suka ce falalan tana tabbata ne ga wancan na farko, wannan khairul minhum na'am din ga wanda ya shigar da wani musulunci ne. Wadansu suka ce wannan din ma zai shiga, amma wancan dai shine ajin farko. As-salasuna mas'ala ta 30 al-halifu ala al-fatiya. Ashe in zaka ba da fatawa ya halatta kai rantsuwa ba komai, kace wallahi hukuncin kaza shine kaza, ko da ba ne muka yi rantsuwa din ba. Dan ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la utiyanna rayata rajulan, wannan mun ce akwai alqasam, gashi kuma a ƙarfe ya ce fa wallahi la an yahdi Allahu bika rajulan wahidan. Kaga ɗin nan rantsuwa ce ba tare da an nemi yayi ba. Wannan abin da za mu iya faɗa kenan yanzu, amma babin yana buƙatan ƙarin waɗansu bayanai, sai da lokaci ba zai ba, sai dai mu bar shi zuwa mako na sama insha Allah. Idan muka yi bayanan a mako na sama sai mu ɗora. Wassalamu alaikum. Kake da bisa ga dukkan tambayoyin da ya kamata a rinka yi su rinka shafan karatun da aka yi kai tsaye, ko ya kasance ko da ba a cikin karatun suke ba to suna da alaka ta wani ɓangare da shi karatun. Wannan yake cewa menene alaka tsakanin kyautar da Annabi sallallahu alaihi wa sallama yayi wa ɗaya daga cikin mawaƙan nan guda uku na zamanin sa? Wannan ina jin satin da ya wuce lokacin da muke magana akan waƙa da cewa bai halatta wani mutum ya mayar da waƙa da kiɗa ya zama sana'arsa ba, kuma bai halatta a bashi ba ma. Wannan mun sha yin bayani bambanci tsakanin waƙa da muka sani mu a Hausa, ba bambanci tsakanin wake da waƙa. Galibi duk mukan ce musu waƙa, waƙar shata mu ce mata waƙa, Infiraji mu ce mata waƙa. To amma a larabci akwai bambanci. Waƙar Shata ba waƙa ba a ce mata ashiyar, kamar infiraji akan ce mata ashiyar ne. Haka waƙoƙin Aliyu Akil ne ko Akil Aliyu, irin na hikimomin nan da fasaha, duk wannan ana kiransu ashiyar ne. Wato irin waɗannan yin su baya zama haramun. Amma waƙar da muke magana akan haramcin ta karara ita ce waƙar da ta haɗa kiɗa da waƙa irin ta su Shata, su Dan Koyaro da sauransu. Wanda annabi kace ya bashi wannan kyautar, yanzu kawai za mu sallama maka ne mu ce ya bayar ɗin, amma in ba haka ba muna son ka kawo hadisin. Amma musallama akan ya bayar, wace irin waƙa yayi? Irin waƙar da Shata suke Dan Koyaro ko kuma abin da ake kira suna ashiru? Kaga shi'ar yayi tun daga nan gurin kaga an riga an sha bamban. Wannan alafar da sai hati tilkar riwaya ce. Wannan yake cewa a satin can da ya gabata an ce ba a karanta suratu Yasin ko kuma burdin suratu Yasin bai halatta ba a karanta shi saboda dalilan da aka ambata a wancan karatun. Ba amma idan mutum yanzu ya ga dama ya karanta suratu Yasin ya yi addu'a ya roki Allah wata bukatansa ba tare da ya yi surkullan da su yan tsubbu suke yi ba, ya halatta? Ya halatta. Duk surar da ka dama karanta cikin Alkur'ani mai girma kai tawassuli da karatunta ya halatta. Amma ka keɓance wata sura da ita kaɗai to shine ba yadda ba. Wannan ke cewa akwai abubuwa da suke gudana a bakunan mutane suna yawan faɗi maganganun su, shine yake bukatan a yi masa bayani akai. Ya zana su kamar haka. Yace cewa an yi duniya da lahira dan manzon Allah. Wannan mun sha yin magana akan ni da Malam Abdulwahab, dan haka kai haƙuri ba zan sake mai tashi ba, sai dai ka nemi ƙasar din da aka yi. Na biyu, wai Allah ya ce tashi in taimake ka. Wato yana son ya gane ingancin maganar ko rashin ingancin ta. To menene ma'anar tashi in taimake ka? Da wannan nasin dai Allah ya faɗa ba cikin Qur'ani. Sai dai in muna nufin tashi in taimake ka, ma'ana kai wani yunkuri kuma Ubangiji ya baka agaji. Wannan za mu iya cewa umuman Allah ya umarni da al-akhdhu bil asbab, wanda al-akhdhu bil asbab la yunafi tawakkul bal huwa min at-tawakkul. Abinda ake nufi da al-akhdhu bil asbab, hanyar dukkan wata hanya, bin dukkan wata hanya da Allah ya tsara dan dacewa da cimma wata buƙata. To lalle ne ka tashi ka bi wannan hanyar dan Ubangiji ya taimake ka ka ci nasara akan wannan abin. Ka zauna baka bi ba, Allah ba zai taimake ka ba. In ka bi kuma ka dogara da yunkurinka ko aikinka na kai kaɗai, kuma wannan Allah ba zai taimake ka ba. Dole sai ka haɗa ga aikin kana yi da gabanka, zuciyar kuma ta kankance tana jiran taimako daga Allah. Wannan ya halatta. Wannan yake cewa wai dukkan laifi abin gafartawa ne matuƙar dai mutum ya lizinci zikiri. Dukkan laifi abin gafartawa ne in mutum ya tuba. Haka dukkan laifi in bai shi suka ba abin gafartawa ne idan Allah ya ga dama. Wannan ita ce magana wadda ka'ida ta ilimi za ta lamunce da ita. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. A duk wanda yayi laifi kuma yayi istighfari, kuma da mun ce istighfari sai ka hada shi da tuba, to wannan Allah na yafe masa. Fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. Amma yayi ta laifi kuma yana zikiri kamar yadda wadansu sufaye suke faɗa a ɗaliban su. Ai duk abin da aka yi in dai ana salatin annabi shikenan, in dai ana salati ga sayyidina rasulullahi, a je da safa a saba sayyidina rasulullahi kuma da yamma ya masa salati, wai shikenan a ce an shiga aljanna haka. Wannan ba ita ce hanyar bi ba. Duk wanda ya faɗa maka haka ya ha'ince ka, kuma wallahi ba ƙaunar ka yake ba, kuma ƙarya yake maka. Dan abin da annabin ya zo da shi shine wa anistaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yumtikum mata'an hasanan ila ajalin musamman wa yu'ti kulli dhi fadlin fadla. Ya ayyuhallazina amanu tubu ila Allahi tawbatan nasuha asa rabbukum an yukaffira ankum sayyi'atikum wa yudkhilakum jannatin tajri min tahtiha al-anhar yawma la yukhzi Allahu an-nabiyya wal ladzina amanu ma'ahu wa tubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun inna Allaha yuhibbu at-tawwabina wa yuhibbu al-mutatahhirin. Abinda annabin ya zo maka da shi kenan, ka tuba sai Allah ya karɓa. Amma ba ta kai zikiri ba dan a yafe ma zunubinka. Zikiri ibada ce mai zaman kanta, ba ta da alaka ga yafe zunubi shi kadai. Ko ka ce yana daga cikin korar annabi ya ce kai ta yin zikiri kuma kana sabo saboda zikirin. Haka suke cewa wai akwai salatin ma da za a baka, shi asali in baka zunubi ma to ladan ka zai cinye. Wallahi duk sufaye suna faɗa ɗaliban su wannan.
Akwai bakan damiyan salati, bakan damiyan zikirin da in an baka to lalle ne sai kana zuwa sabon gari kana dan tabargaza. In ba haka ba duk sai cinye ma kiyamun lailin ka da kake yi da abin nan ɗinka saboda yawan ladansa. Wallahi shi yasa za ga mutum yana wannan ba yana bin tafarkin tasawu amma yana kowace irin barna. Yayi ha'inci, yayi yanzu ka je nan gurin abin mamaki a daidai bakin Plaza Cinema, daga nan banta in zaka shiga cikin fage zaka je ka ga siminti da aka yi, yan binni ke taruwa tun da la'asar an fara taruwa, duk da motar kasaita an zo an taru. To da zaran an yi magana.